Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyihil Mustafa. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici. Akar makalla, kana bayani akan wato yadda ya kamata wato mutum ya kasance yayin da yake neman taimako gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya yi imani cewa Allah shine ya cancanci ya nemi wannan abun gurin shi kuma Allah zai bashi. Saɓanin yadda kai mana misali cikin mutane, wadda yake mutane ne zai iya yiwuwa ka amince da wani, amma kuma kana gani cewa yauwa baka dogara ba, kila ba za ka samu wannan abin da kake nema gurin shi ba, da dai akasin haka.
Baka dogara, baka dogara ko.
So ko menene ƙarin bayani akan wannan gaba?
To, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tabbas dangane da isti'ana da kuma alakarsa da addu'a, lallai isti'ana ta shari'a kamar yadda na ambata dole ta haɗa ginshiƙan nan guda biyu.
Haka.
Al-i'timad ala Allah ta'ala, wanda i'timad kuma zaka iya fassara shi da wani lafazi ko kalma ɗaya, tawakkali.
Haka, dogaro.
Dogaro. Sai kuma athiqatu billah.
Haka.
To idan aka haɗa abubuwa guda biyun nan, tawakkali ga Allah da kuma dogaro ga Allah ɗin, da kuma amintuwa da jin cewa buƙatar taka akwai ta a wajen Allah kuma zai maka in ka roƙe shi.
Haka.
To shikenan sai a ce an samu abin da ya kamata a samu a zuciyar mai neman taimako. Tunda zai faɗi lafazin neman taimakon ne la'alla da harshensa.
Gaskiya ne.
Yawanci an fi yin addu'o'i bilisanul qal ba bilisanul hal ba. Tare da cewa akwai halat, akwai wasu yanayi da mutum zai iya roƙon abu ko ya nuna buƙatarsa da jikinsa, ana ganinsa an ga mabuƙacin wannan abin. Kuma har ma wasu nasoshi kamar yadda za mu zo bayani a kansu suna nuna cewa lafazin ka ce Allah bani, wasu mutane yawan yabo da suke yi wa Allah yakan shagaltar da su ga barin roƙon rabon ransu ko buƙatunsu.
Haka.
Maimakon ya ce Allah bani kuɗi, Allah bani ilimi, Allah bani imani, Allah bani ɗaya ya bani, sai ya zama bani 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 nan, sai ya zama ya shagalta da su, baya yin su ta hanyar lazimta ko kuma lazimtar ambaton Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. A taƙaice yawanci bai cika tuna bukatun ransa ya roƙi Allah a kansu ba, tare da cewa kuma yana da buƙatar.
Haka.
Abin da kawai ke ta yi da harshensa bilisanul qal shine ambaton Allah. Sai hadisi yake cewa wanda wato yabona ya shagaltar da shi da zikirina ya shagal, ɓangaren zikiri kenan da addu'a, gabarin addu'a, to zan bashi fiye da abin da nake bawa masu roƙo.
Gaskiya ne. Haka. Eh. Allahu akbar.
Kenan ana iya roƙo bilisanul hal kawai a ga buƙatar a tare da mutum.
Haka.
Kuma ko cikin mutane da ake rayuwa wani ba sai ya ce imin ba, tsakani da Allah, in dai mutum yana da wani abu na insaniya haka, tausayi na mutum, tausayi irin na mutum, wani in ka gan shi ga alaman idansa sun fada ciki, alaman yunwa ta gallabe shi, ka san wannan kawai ya kamata ka bashi kuɗi ya sai abinci.
Gaskiya ne. Tausayi. Allahu akbar. Allahu akbar. Ma'ana akar makalla kaman wanda Allah maɗaukin sarki yake yaban su, allazina fi amwalihim haqqun ma'lum lisa'ili wal mahrum.
Wani in ka gan shi tufa lissa'ili wal mahrum, kaga bai ma tambaya ba mahrum, amma kuma ya ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kula da irin wannan a cikin sahabbansa.
Na'am. Gaskiya ne, ya ga alama.
Shi yasa wata rana da ya zo ga su Abu Hurairah radiyallahu anhu a masallaci, yana ganin sa ya ce Abu Hurairah bi ni, ka biyo ni.
Haka. Na'am. Allahu akbar.
Sai Abu Hurairah ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka shiga gida. Yace akwai wani abu? Suka ce eh, akwai wannan nono din. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to je ka kira duk mutane da suke zaune a masallaci.
Na'am.
Kaga bai ce masa ina jin yunwa ba. Yayin da Abu Hurairah kuma a wannan yinin da wasu lokutan ya ma tambayi Abubakar wata aya fassaranta da ƙarin bayani a kanta, ya ce wallahi ba na tambaye shi ba ne don in samu bayani akan ayar, yunwa ne a cikina, ina cikin wani yanayi, sai na tambaye shi da fatan zai gane yanayin da nake ciki ko da daga fiska na, sai ya warware min bukatata.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya ce fama ba Abubakar wala yaf'al. La'alla shi ma ba shi da komai Abubakar din a lokacin
Mazan ƙwarai kenan. Ma'ana shi misali yana jin nauyin ya fito da buƙatar tashi, ya so a ɗan gane ta yanayin shi.
ne, ba zai ce ba ni ba, kawai a gane a masa. Haka Umar ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ya ga alamansa ya ce bi ni, ya bi shi.
Allahu akbar.
Da ƙarshe aka kawo nonon, ya ci kira min Ahlus suffa. Abu Hurairah yana ga nonon da shi dai ma zai iya shanyewa. Ba dai akan wannan mas'alar muke magana ba, amma a wani lokaci buƙata takan sa mutum ya yi roƙo ɗin da halinsa.
Haka. Hanya ta biyo da mu. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ana yin roƙo da harshe, ana yin kuma da hali.
Gaskiya ne.
Don haka sosai ya san bukatunmu, ya san bukatunmu.
Balle kuma mahaliccinmu wanda shi ne ya fi sanin ciki da wajenmu. Ko da baka roƙe shi ba, matuƙar kana ta yin abin da yake so na ɗa'a da ibada, to zai baka.
Kana da buƙata a ran naka zai maka kuma zai maka.
Ƙwarai.
To dai batun Waɗannan ababe guda biyu da aka ce sai an same su gabanin isti'ana, su a zuciya ya kamata a same su ɗin.
Haka.
A samu athiqa billah fi qalbi adda'i almusta'in, a samu kuma at-tawakkul wal i'timad billah.
Gaskiya ne.
In ya samu haka a zuciyarsa, ya dogara ga Allah, ya mayar da kominsa zuwa ga Allah a zuciya, sa'an nan kuma ya aminta cewa Allah zai iya masa, zai bashi buƙatar, sai zai bashi fiye da ma abin da yake roko. To in ya samu wannan, daga baya kuma ya buɗe baki ya ce Allahumma a'inni asta'inu billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah, sai ga Allah zai biya wa bawa bukatansa. A wata maganan wanda Ibn al-Qayyim da yayi ta, yana bayani akan isti'ana din banda wanda na gabatar ɗazu, yace hiya li'timadu ala Allah, i'timadu wanda nace shine tawakkali, ma'a thiqati billah, ma'a thiqati billah.
Masha Allah. Na'am. Eh.
Don haka sai an samu abubuwa guda biyun nan. Shi yasa wasu suka tashi suka ce talabu ma yatamakkanu bihi al-abdu min al-fi'l wa yujibu al-yusra alayhi.
Mm.
Suna definition din al-isti'ana da muke magana a kansa, suka ce shine talabu ma yatamakkanu bihi al-abdu min al-fi'l, ka nemi abin da in ka same shi zai sauƙaƙe maka aikata wani aiki.
Na'am.
Yanzu in mutum ya samu lafiya, ai kaga zai iya aiki na neman duniya da lafiya, zai yi aiki na neman lahira da lafiya.
Gaskiya ne. Mm.
To duk wata ala da in ka same ta za ta sauƙaƙe maka wasu ayyuka, to za ta iya shiga cikin isti'ana ko kuma shine isti'ana.
Al-isti'ana.
Talabu ma yatamakkanu bihi al-abdu min al-fi'l wa yujibu al-yusra alayhi, kuma zai sauƙaƙe maka aiki din.
Mm. Haka. Mm.
Samun kaza zai sauƙaƙe maka kaza, to neman sa shine kana neman a taimaka maka da abin da zaka samu sauƙi a rayuwarka ta duniya ko ta lahira.
Mm. Karmakalla, kamar misali, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Anan wato kamar misali mutum ya nemi taimakon Allah gurin zikirin shi da bautar shi da kyawun ibadar shi da gode mushi. Mm.
So sai tabbas wannan hadisi Allahumma a'inni, kaga addu'an ake yi, isti'anin ake yi wadda muke magana a kansa.
To eh, haka eh.
So ambaton Allah, zikirik, shukrik, godiya wa Allah, husni ibadatillah, waɗannan ababe guda uku kana ce kana fatan Allah ya sanya ka daga cikin masu ambatonsa da yawa, masu gode masa da yawa, masu kyautata bauta a gare shi.
Mm.
Kuma ba za ka iya samun hakan ba sai in Allah ya taimaka maka.
Ya taimaka maka, ma'ana ya baka guzuri da iko na kaiwa gare su.
Sosai ƙarfin ka iya aikakan. Shi yasa ai ake cewa idza lam yakun aunun min Allah lil fata fa akbaru ma yajni alaihi ijtihaduhu.
Eh, na'am. Mm-mm. Allahu akbar.
Idan mutum ya dogara ga wayonsa da ƙarfinsa da dabaransa, to sai ka ga wannan din kuma ya rubta shi sau da dama.
Mm. La kyauta.
Shi yasa ko da Allah ya baka ƙarfin, kar ka ji cewa ƙarfin naka ne.
Mm.
Kuma shi yasa Allah ya zargi waɗanda suke cewa innama utituhu ala ilmin indi, ko Allah masa wata ni'ima sai ya ce a'a, ai shi ya san yadda ake juya naira 1 ne ta dawo 10, ko naira 10 ya dawo 12.
Haka. Mm. 'Yan mazhaba su ƙaruna kenan.
Dabararsa ce, dabararsa ce ta kai shi zuwa ga hakan. Sai a ce ko da Allah ya sa ka iya kasuwanci din, to amma kar ka dogara ga dabaranka, saboda la haula lak wala quwwata illa billah.
La kyauta. Gaskiya ne. Wala quwwa. Na'am.
Idza lam yakun aunun min Allah lil fata, isti'ana nan da muke magana akan sa, in baka samu taimako daga Allah ba, fa akbaru ma yajni alaik ijtihadak, ƙoƙarin shi zai rubtar da mutum.
Mm. Ijtihaduka. Mm. Allah ya kyauta.
To dai abin da nake so mu kai ga gare shi shine da isti'ana da du'a ma'anan su cip cip yake, tunda isti'anan zaka nemi ya taimaka maka wajen tunkuɗe maka ababen da baka so, ya taimaka maka wajen jawo maka ababen da za su sanya ka cikin farin ciki, ababe da suke da amfani a gare ka.
Mm. Mm. Masha Allah.
Ta wannan fiska.
To a taƙaice malam, wannan dama yana nan a matsayin shi shi kadai ne wanda yake tare da addu'a gurin cikar ma'ana. To idan muka zo ga abin da ya shafi shi kuma yana kusanci da addu'a, amma kuma ya ɗan fi addu'ar ma ta ɓangaren cikar ma'ana.
Ammu.
A ciki ka ambaci abubuwa irin su al'ibada, akwai azzikir da kuma irin su as-sala.
Sosai.
To sai mu fara da al'ibada, mu duba mu gani.
Al'ibada, saboda kasancewar nasoshi da yawa a cikinsu an ce ma addu'a huwal ibada, da kuma yadda bawa ko a ta'arifin da muka gabatar muka ce ta'arifin addu'a ya hada da ibada ɗin.
Mm. Huwa al'ibada. Mm. Haka.
Saboda wani lokaci banda dai su'alu mas'ala ko du'a'u mas'ala, abin da zaka tambayi dai wani abu ka ce a bani lafiya, a bani ilimi, a bani kaza, a bani kaza. To akwai kuma ka aikata ababen da Allah ya nemi ka aikata, kai ibada, wanda da hakan kuma zai biya maka kai ma wasu bukatu.
Haka.
Sai ya zama kenan ta wannan fiskan addu'a, wato ita ma, ko in ce ibadar ita ma tana zama hanya ce daga cikin hanyoyin da ake addu'a da su.
Haka.
Ta gefe na biyu kuma Ita mas'ala, ka roƙi abu, wani abu ne da kake yin sa da harshenka, bayan kuma abin da ake samu na tawakkali ga Allah da dogara ga Allah da sika da Allah wanda muka ambata a baya.
A zuci. Mm. Haka.
Sai kuma abin din harshe ɗin nan. Yayin da ibada kuma ana yin ta da zucin, ana yin ta da harshe, ana yi kuma da sauran gabbai. A taƙaice nassoshi da suke bayani akan addu'a da kuma ibada da kuma shigi da fici, wato ta fiskan ma'ana da me alaƙar su, me wannan yafi wannan ɗin da shi,
Haka. Mm.
nassoshi ne shahararru.
Haka.
Tare da cewa wasu ayoyin a siyaki, a jeri da ake magana akan ibada, sai kaga an kawo lafazin addu'a, ko kuma a inda ake magana akan addu'a din sai a kawo lafazin ibada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
Haka.
Kaga ud'uni, sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
Mm. Yastakbiruna. Akar makalla, kamar yadda dai kai bayani sosai a darussanmu da suke baya, wanda kai tsaye za ga an kawo wannan kalmar, amma yayin da aka zo aka yi nazari a kanta sai a ga suna zuwa kan ma'ana guda ɗaya ne.
A baya sosai, haka ne. Wa man adallu mimman yad'u. Sosai sosai.
Eh, masha Allah.
Shi yasa dan abin da kawai za a faɗa dan a gane a dunkule shine akwai umumi da khususi tsakanin addu'a, irin da yadda malamai suke amfani da wannan lafazin, da kuma ibada.
Eh. Mm. Haka. Haka.
Khususiya din ta ɓangaren addu'a ne, shi kuma ibadan ya zama a ammu, ya fi faɗin ma'ana akan addu'a din.
Mm. Eh.
Don haka shi ta ɓangaren addu'a, fatashmal addu'a wa tawakkul wal mahabba, ɓangaren ibada kenan.
Haka. Haka.
Kaga ai in an ce ibada ya haɗa addu'a, addu'a nau'i ne na ibada, tawakkali ibada ne amma kuma ba addu'a ba ne.
Ƙwarai. Haka.
Haka muhabba da sauran nau'ukan ibada.
Mm.
Don haka ibada ya fi faɗin ma'ana saboda ya ƙunshi wasu ababen da ba addu'a ba, yayin da shi kuma duk wani addu'a ibada ne.
Gaskiya ne. Shi kuma ibada ne, haka ne.
Amma ba kowane addu'a ba ne, don tawakkali ba abinin ba ne, mahabba ba du'a'i ba ne, khawf, khushu, sallah dukansu ba mai ba ne, ba addu'a ba ne.
Mm. Gaskiya ne. Haka.
Amma kuma kowane addu'a, wannan istighatha, isti'ana da duk wanda za mu ambata, duk wani nau'i na addu'a ibada ne.
Ibada, na'am.
Kenan ta wannan ne fiskan haɗuwansu da kuma abin ɗinsu.
Mm. Wannan shi ma a fili yake a karon makalla. To sai abin da ya shafi azzikir ko? Mm.
Alhamdulillah, lafazin azzikir wadda za ka samu sau da yawa ana cewa al'adiyatu wal azkar, al'adiyya wal azkar, addu'o'i da zikirori, ko kuma ka ji fiqhul adiyati wal azkar ko azzikir wa du'a alwarid fil kitabi was sunna.
Mm. Na'am. Mm. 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 Mm.
To lafazin zikiri da addu'a dama suna haɗuwa sosai a wurare da dama.
Haka.
Shi zikir ya zo da ma'anoni da yawa a Ƙur'ani.
Mm.
In ka duba ma'anan zikir, wani lokaci yana zuwa da ma'anan as-sala.
Haka.
Sallah zikiri ne, wa aqimi salata li zikiri.
Mm. Li zikri.
Sannan qira'atul Qur'an, Allah ya ce inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun.
Azzikir. Mm.
Sa'annan kuma at-tasbih, irin wannan tasbihin da muka sani, a ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asali wa la takun min al-ghafilin.
Mm. Mm.
A wata ayan sai ka ji an kira ma tasbihi, a ce kayi zikiri din, sai kuma ambaci tasbihi, wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun, ko aya da take bayan wannan.
Mm. Mm. Akar makalla, wani lokaci ma ilimi, fasalu ala zikri.
Sosai sosai, ahlul zikir, ahlul ilm.
Mm. Na'am. Mm.
Addu'a shi ma ana kiransa zikir din, ashukur ana kiransa zikir, at-ta'a, duk waɗannan ababe ne da a ayoyi da hadisai ake kiransu da azzikir.
Mm. Na'am. Haka.
Sai ya zama cikin ababen akwai addu'a, ɗaya ne daga cikin.
Haka. Mm.
Kenan azzikir ya fi faɗin, azzikir ya fi faɗin ma'ana, tunda daga cikin ma'anoninsa ake samu addu'a ɗin.
Ya fi faɗi gaskiya. Mm.
Sa'an nan wasu hadisai wanda ba zai kyautu a ce ba mu yi ishara zuwa gare su ba, saboda abin da suka kunsa in ka duba zaka ga zikiri ne ba addu'a ba, amma kuma an kira shi da me?
Gaskiya ne. Haka. Mm.
Da addu'a. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu du'a'i, bai ce afdalu zikiri ba, sai ya ce me?
Haka. Mm.
Du'a'u yawmi Arafa.
Mm.
Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, sai ya ce me? La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
To yanzu wannan la ilaha illallah da wahdahu la sharika la lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wannan zikiri ne ko addu'a ne?
Mm. Mm. Zikiri ne.
Kaga zikiri ne. To amma an kira zikirin da me?
Mm.
Addu'a.
Addu'a.
Annabi ya ce afdalu du'a'i du'a'u yawmi Arafa.
Mm.
Shi yasa ɗaya daga cikin maluma, Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, da ya karanta wannan addu'an sai yake cewa, tambayansa aka yi, su ila an du'a'i yawmi Arafa faqala innama huwa zikirun,
Mm. Haka. Mm. Mm.
zikiri ne, wa laysa fihi du'a, babu lafazin Allah ba ni kaza, Allah kare ni daga kaza, babu a cikinsa.
Mm. Gaskiya ne.
ثم قال أما علمت قول الله عز وجل حيث يقول إذا شغل عبدي Sana'uhu alayya an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sa'ilin.
Masha Allah.
Kaga sai ya kawo wannan ayar, ai wannan hadisin da ke cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idan bawana yaba mini da godiya a gare ni da wasu abubuwa na sana, yabon Allah, Ya shagaltar da shi ya zama bai roƙi Allah buƙata ba, to Allah zai bashi fiye da abin da yake ba wa masu roƙon.
Yabo, na'am. Haka.
Kaga kenan yin zikirin shi ma maghzahu, natijar da ake so a kai shine a biya maka bukatunka na duniya da lahira.
Yana komawa dai, na'am. Gaskiya ne.
To wani hadisin kuma na daban wanda shi ma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu zikiri la ilaha illallah wa afdalu du'a'i alhamdulillah. Da la ilaha illallah da alhamdulillah duka in ka tashi zaka kalle su ne ta ɓangaren me?
Allahu akbar.
Zikiri. Dukan su zikiri ne.
Zikiri, na'am.
Faɗin mutum ya ce ya ta cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko kuma alhamdulillah, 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 dukan su zikiri ne.
Gaskiya ne. Mm.
To amma an kira su da addu'a din kenan, ana samun tawarud, wani lokaci nassi ya zo ya ambaci addu'a abin da zikiri ne, saboda me?
Masha Allah. Mm.
Akwai kullalleniya ta fiskan ma'ana da kasancewan kowane addu'a zikiri ne, amma ba kowane zikiri ba ne kuma yake addu'a.
Haka. Mm.
Shi yasa aka ce zikirin ya fi faɗin ma'ana akan addu'a, kamar yadda muka faɗa dangane da wato lamarin sallah.
Akan addu'a, na'am. Gaskiya ne. Fakar makalla, kafin mu tafi gaba ta gaba, har ila yau kan dai wannan hadisi da ka ambata da kuma fassarar da Sufyan ibn Uyayna rahimahullahu yayi, da dama wasu lokuta zaka ga akan ɗauka cewa wato abubuwa ne guda biyu, da addu'a da kuma zikiri. In sai a fassara addu'an nan da cewa addu'o'i ne kai tsaye da ake Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza da sauransu, sai kuma ɓangaren zikiri shine la ilaha illallah wahdahu la sharika. In ba dan wannan fassara da ta zo kai tsaye ba, wadda take zama nassi ne akan ita mas'alan, da galibi yadda dai ake ta tafiya din akai kenan, cewa addu'a tana zaman kanta, shi kuma zikiri na zaman kanshi. To amma dai na san ban san kowane bayani malam zai yi ba akan cewa za a iya yin addu'a din, wannan bata hana ba.
Ko zan ɗan ƙara.
Yawwa, a ranar Arafa din.
Sosai. Haka ne. Ɗan abubuwan da ya kamata in ƙara a nan, bi khususi wannan hadisi na ranar Arfa.
Mm. Eh, haka. Haka.
Tabbas a yinin Arfa an ce shi ne mafificin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi da annabawan da suka zo gabaninsa, kuma shi ne mafificin addu'a.
Mm. Mm. Suka zo kafin shi, haka. Mm. Haka.
Afdalu du'a'i du'a'u yaumi Arafa.
Mm.
Addu'an da aka yi a yinin Arfa ya fi addu'an da aka yi ta a kowane yini a duniya.
Haka.
Sannan a yinin Arfan kuma mutumin ya rinka cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la ya fi falala da daraja akan ya faɗi sauran, amma kuma ana so duk ya haɗa.
Mm. Haka.
Ana so duk ya haɗa da bukatun nasa ɓangaren, tunda yini ne mai tsayi, tun daga wajen azahar har faɗuwar rana ana ta addu'o'i ɗin.
Na'am. Haka. Na'am.
Sa'an nan wani abu guda wanda yake da muhimmanci, sau da yawa zaka ga a nassin da aka kawo wani abin da bawa yake neman Allah ya bashi shi ko ya tunkuɗe masa shi, ko a nan duniya ko a lahira, sai ka ga an yi wani abu na zikiri kafin addu'an ko kuma bayan addu'an.
Mm. Eh. Na'am.
Wannan kuma saboda wani abu ne na kaman gaisuwa da roƙon iri, ka yaba wa Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ya cancanta na sifofi maɗaukaka a cikin zikiri, wadda da shi aka fara, ko kuma a'a aka jinkirta shi aka yi addu'an da farko sai aka rufe ta hanyar ambaton sunayen Allah maɗaukaka da sifofinsa masu girma.
Haka. Mm. Haka.
A ƙarshe sai ya zama kaman kana cewa ya Allah, kasancewanka kai ne mai sifan ilimi, kai ne mai sifan wato tsinkaya ga kowane abu, ya Allah ka ilmantar da ni.
Haka. Mm.
Kaga Allahumma ya mu'allima kaza allimni, Allahumma ya mufahima Sulaimana fahimni.
Mm. Mm. Fahimni, na'am.
Misali kaga da aka ce mu'allimu kaza allimni, kana allimni din shine addu'a.
Mm.
To amma wannan take da ka masa da yaba masa da kai da cewa ai duk wanda ya ba aka same su da wani ilimin ma ko fahimtarwa ko kaza, to shi ya musu fa, to kai ma
Haka. Gaskiya ne. Mm. Wannan ba bakon abu ba ne gurinka. Mm. Ka saba yin shi.
kuma sosai.
Mm. Mm.
Ko a Fatiha malamai suke cewa da aka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ai kaga abin da Allah yake cewa shine me?
Mm.
Hamidani abdi. In ya ce arrahmanir rahim sai ya ce athna alayya abdi.
Mm.
In ya ce maliki yawmiddin sai ya ce majjadani abdi.
Mm.
Waɗannan duk guda ukun yabo ne na Allah subhanahu wataala. Ko alhamdulillah hamidani abdi, ko as-sana'u ala Allah, ko kuma tamjidullah, duka ana masa su ne da sifofinsa maɗaukaka. To bayan nan sai mutum ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya ce ihdina, kaga addu'a sai da aka yi ba wa Allah kafin aka je gandun addu'a din.
Haka.
Shi yasa wasu malamai suke cewa inna zikra laysa talaban.
Mm.
Shi zikiri a karan kansa in dai kawai kace kamar la ilaha illallah ko Allahu akbar ko subhanallah, zikirin kadai shi a karan kansa Ba addu'a ba ne, tunda addu'a zaka ce ba ni ayi talab ga abin da kake so.
Mm. Haka.
Walakinahu ta'arrudun lin-nawali wal ataya. Sai dai irin kaman ka dan ga wani abin da kake so sai kake dan mika kanka haka. Ta ta'arrad dan wani lokacin mutum zai yiwu ya bai ce a bani ba, amma yadda kaga yake kallon abin ya dan za gane cewa to haka idan mutum ya zo kawai ya zama zikirin yake yi.
Allahu akbar. Mm. Yana so. Mm. Mhm. Haka.
Kamar irin kalmomin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce kalmomi ne guda huɗu, la yadurruka bi ayyihinna bada'at. In ka ga dama ka fara da subhanallah, ko ka fara da alhamdulillah, ko ka fara da Allahu akbar, ko la ilaha illallah.
Mm.
Waɗannan kalmomin suna da matsayi, suna da daraja. To kaga dukkan su yabo ne na Allah subhanahu wataala. To idan mutum yayi ta yin su, yayi ta yin su, yayi ta yin su, to ta gefe guda bayan kasancewan yayi zikiri, to yayi kuma ta'arrudi zuwa ga nawal da ata na Allah, kyaututtukan Allah.
Haka.
Ba shi dai bai ce a bashi komi ba, amma kaman yana ɗan leƙawa ne, yana son Allah ya masa rahama a nan duniya da kiyama.
Haka. Masha Allah.
Akwai wani baiti
To.
wani mawaƙi ya ce a atlubu hajati am qad kafani haya'uka inna shimataka alhaya'u idza athna alayka almar'u yawman kafahu min ta'arrudihi sana'u.
Allahu akbar. Allah sarki.
In kawai ya yaba maka to ba ma sai ya ce ba ni ba, yabonka da zai yi ta yi to wannan ma kawai zai sa kai ɗin ka ɗauka ka bashi ba tare da ya yi tambaya.
Mm. Gaskiya ne. Ya wadatar. Mm. Ya abin nan ba. Allah ya ba mu dace.
Amin amin.
Zakar makalla, in muka zo ga abin da ya shafi as-sala fa.
To shi kenan lafazin as-salatu fil lugha addu'a.
Mm. Na'am.
Haka malamai suke cewa idan aka ce as-sala a harshen Larabci shine addu'a.
Shikenan. Gaskiya ne.
Za mu zo kuma ma'anan as-sala din a sallah a ma'ananta na shari'a.
Mm.
Suka ce Allah subhanahu wata'ala da ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim.
Mm.
Idan mutum ya zama kawai yadda kwakwalwarsa ta gaya masa haka yake fahimtar Qur'ani, baya komawa ga kalmomin Larabci ya duba cewa ai lafazin sala ya kalma ce ta Larabci, Larabawa suna amfani da ita tun kafin zuwan musulunci, tun kafin saukan Qur'ani, tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Mm. Mm.
So me ma'anonin da a wani makamat suke zuwa da ita, wani gu addu'a suke nufi. Yanzu wannan ayar ta sauka ne da wannan ma'anar. Aka ce ka ɗauka daga dukiyansu ka karɓi sadaka, ka karɓi zakka. Wannan zakkan tutahhiruhum, za ka tsarkake su da ita. Sa'an nan idan suka ba da zakkan, wani an karɓi shanunsa, an karɓi awakinsa, an karɓi zakkansa na kayan amfanin gona da sauransu, wa salli alaihim, ana nufin a haukansa a yi sallah, shine wa salli alaihim.
Mm. To fa. Mm. Na.
Kaga ma'anansa shine ai ud'u lahum.
Mm. A yi musu addu'a.
In aka karɓi addu'an mutum sai a ce to Allahumma salli ala ali fulan, ya Allah ka karɓi zakkan wani, ya Allah ka ƙara yalwata masa dukiyarsa da sauransu.
Mm. Mm.
Inda ya ba da wannan, ya Allah ka masa ƙari da su, an masa addu'a.
Ma'ana an yi mushi du'a'i kenan. Mm.
Wata ayan kuma musamman Aisha ta yi tafsirinta, Allah yake cewa wala tajhar bi salatika. Wannan ayar wala tukhafit biha, ta ce me? Wala tajhar bi du'aika.
Na'am.
Wannan tafsiri ya zo cikin Sahih Bukhari, kuma Aisha da ita ta yi tafsirin abin ayar bi salatika.
Masha Allah. Haka.
Anan za a iya fassara shi da sallah ɗin, kamar sallan mutum na dare, shi ma kar ya ɗaga sauti gaba ɗaya, kada kuma ya cinye sautin nasa ya zama ba a taƙaice jiyar da kansa.
Haka. Mm.
To amma a wani tafsirin kuma bi salatika in ka zo addu'a nan ma ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan, kar mutum ya zo yana ta addu'a yana ta daga sauti, innahu la yuhibbul mu'tadi, ba a son masu ƙetare iyaka a cikin addu'a din da sauransu.
Haka. Mm. Mm. Haka.
Banda wannan Allah subhanahu wa ta'ala da yake magana wa min al-a'rabi man yu'minu billahi cikin suratul Tauba, siyakin ayoyin nan har ya ce wa salawatir rasul.
Haka. Mm.
Salawatir rasul shine da'awatihi, addu'o'in da annabi zai yi wa mutum.
Addu'o'i. Na'am. Gaskiya ne.
Don haka lafazin as-salatu dai a harshen Larabci ya zo da ma'anan addu'a kamar yadda ya zo da wasu ma'anonin wanda ba na addu'a ba.
Haka.
Haka kuma a cikin wasu hadisai din kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza du'i ahadukum, in aka kira ɗaya daga cikin ku zuwa ga walima aka ce zo akwai cin abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in kana sa'iman falyusalli.
Haka.
Idan yana azumi kuma an gayyace shi cin abinci, shi kuma yana azumi, to sai je ya sallah, sai ya addu'a, ya je musu addu'a Allah ya yalwata arzikinku da sauransu.
Yana azumi. Mm. Sai du'a'i kenan. Gaskiya ne. Mm. Mm.
In kana muftiran ya ce falyat'am, in kuma baya azumi to a nan abin da ake so shine ya ci daga abincinsu don ya faranta musu rai, ya faranta musu rai, kar ya je ya ki ci.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Nan falyusalli ma'anansa shine falyad'u.
Masha Allah. Haka.
To dai wannan ma'anan as-salatu fil lugha kenan, shine addu'a.
Haka.
To sai kuma ma'anan sallah a harshen Shari'a, wato a nassoshi da suka zo suke ce aqimu sala wa atu zakka da sauransu.
Haka. Na'am. Eh.
Nan malamai sun yi saɓani, amma ingantaccen magana dai wasu sun ce sallah ɗin nan ita ce ma'ananta ta lugha ɗari bisa ɗari, don haka sallah addu'a ne.
Haka. Haka. Haka.
To amma sai aka ce musu yanzu in mutum ya tashi yin sallah kawai addu'a yake tun daga farkon ta har ƙarshe, ba ruku'i, ba sujada, ba wasu ayyuka wanda ba da harshe ake yin su ba.
Mhm. Na'am.
Don haka wannan magana ba ingantacciya ba ce.
Mm. Haka.
Wasu kuma suka ce a'a, mai shari'a ya ɗan yi tasarrufi ne kan wannan sallan da muka sani, ya ƙara mata wasu abubuwa, ya rage wasu abubuwa.
Haka. Mm.
Ma'anan da tafi abin shine mai shari'a bai cire ta daga ma'ananta na addu'a ba, akwai ma'anan addu'a din a cikin sallar mu wannan.
Mm. Amma wani abu ne ya bujuro ya hau kai.
Sai aka ƙara aka wasu ayyuka da sauransu.
Mm.
Don haka wannan shine cikakken ma'ana na sallah.
Mm. Mm. To, a akar makalla, bayani bai kai ƙarshe ba, bai tike ba, ga lokaci ya yi. To in Allah so ya yarda a nan za mu tsaya bi iznillahi ta'ala. Lokaci na gaba sai mu zo mu ɗora a kan wannan bayani da aka tsaya kan shi. A taƙaice dai yanzu ko babu komai mun iya fahimtar cewa dai abin da ya shafi alaƙa tsakanin waɗansu nau'o'i na ibada da addu'a shine wasu sukan zama mana cif-cif kamar neman taimako, al-isti'ana kenan.
Isti'ana.
Wasu kuma sukan ɗan fi ita wato addu'a ɗin cikar ma'ana ta ɓangaren yare na Larabci da sauransu, irin su al'ibada da azikir da as-sala.
Al'ibada, al-zikr, as-sala. Da as-sala.
So kuma ba mu dai ƙara shi bayani kan as-sala ɗin nan ba, wadda ana ƙoƙarin a mana bayani akan haƙiƙata a shari'ance. Yanzu lokaci ya to in Allah so ya yarda shiri na gaba za mu ɗora. Kafin nan muna godiya gare ka, Allah ya saka da alkhairi akan waɗannan daɗaɗɗen bayanai da kuma ilimi mai fa'ida da ake bayarwa kan wannan babi ɗin a cikin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici. Sannan har ila yau ba za mu manta da wannan gidan TV mai albarka ba, Wisal Hausa TV, wanda yake gabatar da waɗannan shirye-shirye masu ilmantarwa. Allah ya saka mushi da alkhairi da ma'aikatan shi kowanne daga cikinsu. Kafin nan a madadina nake cewa sai Allah kai mu lokaci na gaba za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.